A jama'a, assalamu alaikum. Akwai wanda suka kira don na yi tsokaci akan abin da ke faruwa a ƙasar Cote d'Ivoire na kwanan nan, dangane da rahotanni da suka riƙa hitowa suna nuni da cewa an yi coup a ƙasar Cote d'Ivoire. So akwai rahotanni wajen kashi huɗu wanda suka hito ɗaya na bin ɗaya. Na farko, akwai rahoton da ya fito a ranar Talata wanda ya nuni cewa an waye gari a ƙasar Cote d'Ivoire da coup, an tashi da coup a ƙasar Cote d'Ivoire, wanda ke sojoji sun taking over gidan gwamnati, a inda ba a san inda Alassane Ouattara yake ba, ko an kashe shi ko an kama shi ko kuma yana under house arrest. Rahoto na farko kenan. Amma wannan rahoton nuna cewa sojoji sun taking over, an yi coup, and the coup was successful, an ci nasarar wannan coup din, an kama Alassane Ouattara, an sa shi a house arrest ko kuma an kashe shi. Chief of Army Staff na ƙasar ma shi ma ko an kama shi ko an kashe shi. Farkon rahoton da ya fito kenan. Daga baya aka zo aka ce a'a, an yi yunkurin a yi coup ne amma bai yiwu ba. Sannan kuma wani rahoto har ila yau ko fito, a'a, duk wannan maganan coup da aka ce an yi a Cote d'Ivoire rumors ne, wato jita-jita ne, ba a yi coup ɗin ba. Sai daga baya da ƙarshe kuma, wanda wannan shine shekaran jiya nan, shi aka samu rahoto ko kuma aka nuna shi shugaban ƙasan da kansa ya fito har ya yi cabinet meeting, wato minista, wato meeting da ministocinsa, a inda aka tattauna akan abubuwa daban-daban, kuma ba a ga alamun tashi hankali ba ko kuma wani abu haka a dangane da wato wannan meeting ɗin da aka yi. Kuma normal meeting aka yi. Wannan shine na kwanan nan. Amma shi yasa na ɗauko muku yadda abun ya faru. Farko an gadan-gadan an fito da rahoton cewa wato an yi coup, sannan kuma an kashe Alassane Ouattara ko kuma an kama shi yana under house arrest. Sannan kuma daga baya aka zo aka ce a'a, an yi yunƙurin coup ɗin ne amma bai. Sannan aka zo aka ce a'a, rumors ne, wato jita-jita ne. Daga baya kuma aka ga ya fito har ya cabinet meeting. To abin da ya faru kenan a Cote d'Ivoire, wanda ke takamaimai ba za ka iya abin nan ba, amma tun daga shi ya fito har ya meeting da cabinet ɗinsa. Akwai kuma wani rahoto da muka samu har ila yau, shi yasa ba a yi saurin yin bidiyo ba da sauransu, saboda naɗa bayanai. Ba wai kawai daga abu ya faru ba za a zo a dinga, sai ka naɗa baya, ka tabbatar da bayananka, sai ka tabbatar da sahihancin labarinka, da me ya faru, me ya biyo baya, rumors ne, an yi fact checking, an yi waye waye, sannan ka fito kai abin nan. So akwai rahoton da yake nuna shi ma ba a tabbatar ba na cewa akwai shugaban kwamandan sojoji na shi Cote d'Ivoire sun yi wato palace coup. Su ba su ambace shi a matsayin coup ba, sun je sun zauna da shi ne, sun arresting ɗinsa a gadon gwamnati, a inda suka yi yarjejeniya da shi, kuma ya rattaba hannu, a inda suka ce su abin da suke so ba suna so su tumɓuke shi ba ne, ba suna so su kashe shi ba ne. Abin da suke so shine akwai General Sakio, wanda ke shine ya jagoranci wannan, shi bai kira shi coup ba, wanda yake abin da suke so ya yanke alaka da ƙasar Faransa da sauransu. To abin da amma ba a fito shi ma an tabbatar wani ba. Abin da kawai faru shine bayan an yi wannan rahotanni, daga baya aka zo aka gan shi har ya cabinet meeting na kwanan nan. To a ƙasar Cote d'Ivoire ƙasa ce wanda yake coup ba sabon abu ba ne a ƙasar Cote d'Ivoire. An yi coup daban-daban a ƙasar Cote d'Ivoire. Ƙasa ce ta saba da irin wannan abu. Wato Cote d'Ivoire ƙasa ce a yammacin Afirka, wato a West Africa. Sannan ƙasa ce mai sunaye guda biyu: tana da suna Cote d'Ivoire, tana da suna Ivory Coast. Cote d'Ivoire da French, Ivory Coast da Turanci, ma'ana ɗaya ne, amma za ka iya kiran ƙasar da kowane suna. Za ka iya ce mata Cote d'Ivoire, za ka iya ce mata Ivory Coast. Sannan tun suna da babban birni guda biyu har ila yau. Suna da sunaye biyu, suna da babban birni guda biyu. Suna da Yamoussoukro, shine political city na. Akwai ƙasashen da suke da wato manyan birane biyu. Ko South Africa ita ma manyan biranen ta biyu ne, ɗaya ɗaya political, ɗaya judiciary. To ita Cote d'Ivoire ko kuma Ivory Coast, kowanne za ka iya kira, tana da manyan birane guda biyu. Akwai Yamoussoukro, nan ne birnin siyasa. Akwai kuma Abidjan, nan ne birnin tattalin arziki na Cote d'Ivoire. Ita Abidjan tana locate, tana nan kusa da wato gaɓar kogi. Ita kuma Yamoussoukro tana tsakiyar Cote d'Ivoire ko kuma Ivory Coast. To a Cote d'Ivoire ko kuma Ivory Coast ƙasa ce wanda suke da mutane kusan miliyan 30. Sannan kuma kusan rabin su musulmai ne, rabin su kristoci ne.
Shi Alassane Ouattara musulmi ne daga arewacin Cote d'Ivoire. Yana ɗaya daga cikin kalilan musulmai wanda suka yi mulki a ƙasar Cote d'Ivoire. Ita ƙasar Cote d'Ivoire ta samu 'yancin kanta 1960, wanda yake akwai wani Felix Boigny, shine jagoranci wannan tafiyar, wato kamar yadda muke da Sardauna, Tafawa Balewa da sauransu. Shi kuma wani Felix Boigny, shi kuma shine jagoranci har ya zo ya zama shugaban ƙasa na farko, wanda ke aka mai coup. Daga nan irin su Laurent Kabila, wanda ke shine da aka zo harkar Laurent Kabila a 2010, a inda aka yi wani election a 2010. Election din ya biyo baya da kura a lokacin da Alassane Ouattara ya ci zaɓe kenan, wanda ke Laurent Gbagbo yake nema ya hana shi wannan cin, ya hana shi wannan abun ɗin, a inda aka mai caha, aka zo aka yi wani movement, aka yi wani bore, wanda akwai wani staff sergeant da ake cewa Staff Sergeant Ibrahim Coulibaly, wanda ake cewa da serial coup plotter, wanda yake a tarihin haɗa coup a Afirka ma babu irinsa, shi wannan Staff Sergeant Ibrahim Coulibaly, wanda ke yayi coup na farko a ƙasar Cote d'Ivoire against Felix Boigny, yayi coup against Laurent Gbagbo, sun yi coup against Henri Konan, wanda suka kawo General Robert Guei, wanda ke duk suka hada. Sannan kuma shi suka jagoranci wato kifar da Laurent Kabila, saboda ya kasance mai goya wa Alassane Ouattara baya. Daga baya dai aka samu aka kashe shi da abin nan. To, Cote d'Ivoire ta saba da irin wannan abun, wanda ke shi Alassane Ouattara ya hau mulki a 2011, tun daga lokacin har zuwa yanzu, wanda ke su shekara biyar biyar suke yi. A 2011 zuwa 2010 zuwa 2015 aka zaɓe, ya ci with 84% saboda yana popularity. Sannan a 2015 aka zaɓe, ya kuma ci zuwa 2020. Sannan kuma yana so kuma ana tunani yana so ya ci gaba da mulki. Nan da Oktoba za a yi wani zaɓe kuma a ƙasar Cote d'Ivoire. To, ana tunanin zai ci gaba ko zai ritaya. To, Alassane Ouattara wato mutum ne wanda ya yi karatun boko sosai, kusan yana da PhD, dakta ne a economics, kuma a Pennsylvania ya karatu a ƙasar Amurka. Sannan ya aiki da IMF, wato ƙungiyar lamuni na duniya. Daga lokacin ne yana prime minister na ƙasar Cote d'Ivoire ko kuma Ivory Coast, kuma ya ila yau director ne a IMF, wato International Monetary Fund na duniya, wato ƙungiyar lamuni na duniya na kuɗi na duniya. Daga nan bayan ya zama prime minister, ya ritaya daga IMF, ya zo kuma ya contest a 2010, ya contest shugaban ƙasa, a inda ya ci, wanda ke har zuwa yanzu. So Alassane Ouattara ya zo as a very popular figure, ana son shi da sauransu. To, amma abin da ke faru daga ƙarshe, saboda alaƙarsa sosai da ƙasar Faransa da kuma ƙasashen yamma, wanda ke mutanen ƙasar Cote d'Ivoire sun ce wani alaƙa ya kamata a katse ta, saboda ana ganin wani alaƙa kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu, kamar inda sauran ƙasashe suka irin su Burkina Faso da sauransu. Sannan kuma shi Alassane Ouattara yana da cibiyarsa a ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda na gaya muku, sun fito daga jinsi ne na musulmai, a inda akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin wato ƙasar Cote d'Ivoire da ita ƙasar Burkina Faso da sauransu. So kamar da kuka sani dai, abin da ya faru kenan, wanda yake yanzu dai mun ga shi Alassane Ouattara ya fito ya yi jawabi, kuma ya yi meeting da ministoci and the rest. To, sannan su kuma akwai wata kafa da ake cewa Fact Check Hub, wato masu ganin kwakwam su tabbatar da sahihin labari. Fact Check Hub sun fito da labaran cewa wannan bidiyon da aka yada, aka nuna wani wuri na konewa a Abidjan, an je an fact checking, an sa an yi running, an test running, sannan an ga wannan bidiyon an yi shi ne tun a February, amma a Cote d'Ivoire din ne, amma bidiyon ya faɗi a February. Kawai slotting za ka yi, zai nuna maka wannan bidiyon ba yanzu ba ne, tun a February ya exist. Shine fact checking. So an fact checking, so kusan dai kusan kamar rumors ne abin da ya faru a nan, amma saboda abubuwa da suka aka shiga cikin hayaniya da rudu, wanda ke abin da ya faru kenan yanzu. To, kamar da na gaya muku, An saba da irin wannan a ƙasar Cote d'Ivoire, sun saba sun su wannan zancen coup ba wani abu bane a ƙasar Cote d'Ivoire. Shi kan shi Alassane Ouattara ɗin ai kusan coup aka yi wa Laurent Kabila through su Ibrahim, Staff Sergeant Ibrahim Coulibaly, wanda suka taimaka aka kauda Laurent Kabila, saboda ai Alassane Ouattara a lokacin ai ya ci zaɓen, amma Laurent Kabila ya ƙi bashi wuri, wanda yake sai da aka kashe Laurent Kabila, wanda yake sa'an nan shi Alassane Ouattara ya.